Mun ce sahabbai sun yi fice, sun samu daraja ne da abu huɗu. Duk abin da zaka fassara na sahabbai, duk wata daraja da zaka ba kowane sahabi da kowane title da duk wani matsayi da kaga sahabi ya kai, to a cikin abu huɗu ne. Na farko, a cikin imani. Na biyu, a cikin ilimi. Na uku, a cikin aiki da ilimin. Na huɗu, a cikin aikin da'awa na yada addinin Allah. Ko me zaka faɗa, wata daraja da zaka faɗa kan kowane sahabi, zaka ga ta faɗo ne a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu. In ka ce Abubakar ya ba da dukiyarsa, a wani babi za mu saka ta?
Aiki.
Cikin babin aiki, kuma a cikin babin yada addinin Allah. In ka ce sahabi ya ne ya kwana yana sallah, a wani babi za mu saka shi?
Aiki.
A babin aiki da ilimi. In ka ce saboda imaninsa duk abin da aka faɗa ya yarda, sai mu ce yana babin imani. In ka ce wato ainihin ya fita jihadi ya ba da ransa ko dukiyarsa, sai mu ce yana cikin aikin yada addinin Allah da kare shi. In ka ce ya kwana yana sallah, ya kwana yana ibada, ya yi kaza, sai mu ce yana cikin babin aiki da ilimi. So duk abin da zaka faɗa game da sahabbai, darajojinsu suna komawa ne zuwa ga waɗannan tushen guda huɗu. Shi yasa zaka ga Allah ta'ala cikin Alƙur'ani waɗannan abubuwan huɗu yake ta nanatawa, ya ta nanata ya ayyuhal ladzina amanu har sau 89. Akwai littafi da aka yi, Nida'atur Rahman ila Ibadir Rahman. Wani ma ya ware waɗannan ya ayyuhal ladzina amanu, ya yi littafi a kansu, iya ya ayyuhal ladzina amanu ya yi littafi a kansu, ya ce to waɗannan kira kira ne na Allah zuwa ga bayin Allah. Allah ya kira su kira na musamman. Kowace aya ɗauke ta, ya tafsirin ta, ya haɗa tafsiran waɗannan ya ayyuhal ladzina amanu da suke cikin Alƙur'ani. Za ka ga imani ne. Wa amilu salihati, kaga aiki na ƙwarai, an yi magana aiki ne. Sai maganan ilimi, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlu alayka azim. Sai karatu. To dama karatun ai suna gindin karatun, suna inda karatun yake. Domin wanda ya zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ƙarshen karatu. Ka je ƙarshen karatu. Wanda ya karatu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata ɗaya tak ko shekara ɗaya tak, a ina zaka je kai wata jami'a akan ilimin addini ka kamo shi? Saboda karatun shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya tsaya karatu ne, in ya zauna karatu ne, in ya yi magana karatu ne, in ya shiru karatu ne, in ya shiga gida karatu ne, in ya shiga gida karatu yake bawa, in ya fito karatu yake bawa. Maganarsa karatu ce, aikinsa karatu ne, shirinsa karatu ne, alayhi salatu wassalam. Shi da ake kira as-sunna al-qawliya, maganganunsa duka karatu ne. As-sunna al-fi'liya, ayyukansa duka karatu ne. As-sunna at-taqririyya, dukkan abin da ya tabbatar bai hana ba karatu ne. So da kan ka je nan kawai ka kalli manzo Allah, kawai ka ta kallon, ka ta diwan karatu. Isa wani sahabi ya nemi takaddunsa, ya nemi abin rubutu. In manzo Allah ya zauna ya rubuta, in ya tashi ya rubuta, in ya yi murmushi ya rubuta, in ya yi dariya ya rubuta, in ya ba duk abin da manzo Allah yana rubuta. Suka ce, kai komai fa rubuta kake? Yace eh, ina ga manzo Allah, Allah ya ce laqad kana lakum fi me ma'anan fi? Ciki, cikin rayuwarsa, cikin aikinsa, cikin ibadarsa, cikin mu'amalarsa, cikin aƙidarsa, cikin zamantakewarsa, shigarsa, fitarsa, zamansa, tashinsa, bacci, komai nasa rubuta. Da suka ce a tambaye shi tukunna. Abdullahi bin Amr bin al-As, mutumin nan da har rage masa ibada ake. Rage kai kana son kai a ƙara ma ibada, shi rage masa ake. Karatun Qur'anin da yake yayi yawa, sai da manzo Allah ya ce rage. Sallar da yake ta yi yawa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rage. Azumin da yake yayi yawa, sai da manzo Allah ya ce rage. Kai saboda tsabar ibada, amarya aka yi masa sabuwa fil, amma tunda ta shiga gidan bai zo ya ce mata ina kwana ba. Na'am, sai da babansa Amr bin al-As ya kawo ziyara, ya ga to tunda an masa aure, a je a ga wani irin zamantakewa ake yi, ko amarya ko angon wa za a ba shawara. Sai ya je tare da amarya, ce ya ango? Ta ce ai tunda na shigo angon nan bai ce mun kala ba. Ango sai ya kira shi, to kai ya aka yi haka? Ai wato ai sallah, azumi. Sai ya kai shi kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya Rasulullah, na masa amarya, amma in ta zo gurinsa da daddare yana sallah, in ta zo da safe yana azumi, da ya kuma gama wannan sai ya buɗe Alƙur'ani sai karatu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo, ya kake sallah ne? Ya faɗa. Annabi ya ce rage, ta yawa. Ya kake azumi? Ya faɗa, ce kai irin na Annabi Dawud mana. Ya kake yin karatun Qur'anin? Aka ce koma wata 2, ya ce ya koma wata 1, koma sati 2, koma sati 1, har aka zo kwana 3. Annabi ce to kaka wuce kwana 3. Ana rage masa, ya dinga sauka duk kwana 3, kai ya wuce kwana 3. To azumi fa, shi ma kulle yake, aka ce rage, koma yin ƙwaya kaza, koma yin kaza, har dai aka zo da shi azumin Annabi Dawud, aka ce ba sama da azumin Annabi Dawud na nafila, tsaya a nan. Ita sallar fa, ya faɗa, shi ma duk dare yake, aka ce a rage, kai baccin sulusi, kai sulusi, kai waye, aka rarrage masa, aka saita shi. Shi ne yake cewa Ina ma na karɓi shawarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani ta farko. Sai da ya tsufa ya ce na rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ibada nake mai yawa, ba na son kuma daga baya in rage. Yanzu kuma na tsufa, jikina ba zai iya ɗaukan dama. Lokacin akwai ƙuruciya, akwai ƙarfi, akwai lafiya, akwai kaza. To yanzu ya tsufa, yana son ya rage, amma ya ce ba zai iya ragewa ba saboda ya rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yana yin mai yawa. To yana son ya ci gaba har ya koma ga Allah, rage masa ake yi. To kun ga wannan shi sa nace muku ko dai imani ko aiki ko ilimi ko aiki ko kuma yawon yada addinin Allah. A nan suka yi fice, su ba da kuɗinsu, su ba da ransu, su ba da lokacinsu, a je a ɗaukaka addinin Allah. Wasu a nan suka rasa rayukansu, wasu suka rasa hannayensu, wasu suka rasa ida. Duka mafi yawan sahabbai za ga ƙarshe wasu sun makance, wani ya rasa kafa, wani ya rasa ido, wani ma aka ce sara a jikinsa, idan yara suka zo suna wasa suka zo da ɗan yatsansu, shigewa yake cikin saran. Ba a ma samu damar da za a ɗinke gurin ba, ya bushe a dare. In suka saka 'yan yatsunsu ciki, a Zubair bin Al-Awwam, shigewa suke, 'yan yatsunsu suna cikin yankan da ya bushe, saboda kare addinin Allah.